Dangantaka dai tsakanin Russia da Iran kamar dangantaka ce ta ka taimake ni in taimake ka. Kamar yadda na muku bayani cewa ƙasar ta Iran ta taimaka ma ƙasar ta Russia da wannan jirage marasa matuƙa, makaman drone ɗin nan, wadda lalle kuwa wannan makamai da ake kiransu Shahed drone sun taimaka ma Russia wajen samun nasara sosai akan ƙasar Ukraine. Sannan kar ku manta fa, a baya can ita ma ƙasar ta Russia, kamar ɗan shekaru 20, 30 zuwa 40 a baya, ta taimaka wa ƙasar ta Iran sosai na ganin ƙasar ta Iran ɗin ta mallaki fasahohi a fannin masana'antu, musamman ma masana'antar nukiliyanta, domin Roshawan su suka taimakawa ƙasar ta Iran ɗin ta samu ta ƙera ko kuma ta gina wannan tashoshinta na nukiliya, wadda har akwai ma yiwuwar wasu daga cikin tashoshin nata suna iya an ko ta yiwu an ƙera ma makaman nukiliya da su, sai dai kawai ba a gwada ba ne. So kuma idan ka duba wannan taswira na Gabas ta Tsakiya, za ka ga Iran ɗin tana taimakawa wasu ƙungiyoyi a cikin Iraq, Syria, Lebanon, Yemen da dai sauransu. Wannan ɗin ba ƙaramin taimakawa Iran ɗin yake yi ba domin wajen yaɗa manufarta a shi wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma akasarin ƙungiyoyin da su ƙasar Iran ɗin ke taimakawa yawanci ƙungiyoyi ne da suke na 'yan Shi'a, kamar irin su ƙungiyar Houthi na Yemen da irin ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon da dai sauransu. So ita kanta Russia, mu dawo batun Russia. So idan akwai yiwuwar Iran ta shiga faɗa domin ta taimaki Falasɗinawa, kuma Amurka fa ta shigo domin ta tarwatsa Iran, Russia dai ba za ta naɗa hannu ko ta zuba ido tana kallon ana lalata Iran ba, saboda dangantaka ta cuɗe ni in cuɗe ka da suke da shi da suke da ita da ita ƙasar ta Iran. Sannan kuma akwai abu guda da nake so ku sani. Iran fa babbar ƙasa ce, ba irin ƙasashe ba ne irin su Afghanistan ko Iraki. Iran umma kuma tana da faɗin ƙasa sosai, domin ƙasar Iran mutanenta sun fi miliyan 100. Haka zalika faɗin ƙasar ta Iran, faɗin ƙasa, tana da kuma manyan birane, kuma tana da masu ilimi, masana kimiyya, wadda sun taimaka mata wajen bunƙasa harkokinta na kimiyya, wato science and technology, duk da cewa ƙasashen yamma irin su Amurka da sauransu sun sa ma ƙasar ta Iran ɗin takunkumi.
A jiya Talata ne dai Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya Allah wadai da harin da Hamas ɗin ta kai a Isra'ila. Sai dai ya ce ba haka nan ta kai harin ba saboda ta kwashe gwamman shekaru tana fuskantar mamayar Isra'ila. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce Hamas ba ƙungiyar ta'addanci ba ce, ƙungiya ce mai ƙoƙarin kare yankinta. A cikin wani jawabi da ya yi wa majalisar ƙasar, shugaba Erdogan ya ce ya soke ziyarar da ya tsara kaiwa Isra'ila. Ya ce a lokacin da suka haɗu da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu sun yi musabaha, sai dai Netanyahu ya ci mutuncin kyakkyawan manufar Turkiyya.
That meeting at a UN summit last month appeared to seal a major
Wakilin BBC ya ce shugabannin biyu sun haɗu a watan da ya gabata a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, lamarin da ake kallo a matsayin wata alamar daidaituwar mu'amala tsakanin Isra'ila da Turkiyya. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin Isra'ila sun zargi Iran da ba ƙungiyar Hezbollah da take goyon baya a Lebanon da Iraki da Yemen umarnin kai musu hari. Sojojin sun ce Isra'ila na kallon duk abin da yake faruwa a yankin. Hakan na zuwa bayan da kafar yada labaran Siriya ta ce hare-haren makamai masu linzami na Isra'ila ya kashe sojojin ƙasar ta takwas. Harin da Isra'ila ta ce na ramuwar gayya ne. Wata ƙungiya mai sanya ido kan haƙƙin ɗan adam a Siriya mai mazauni a London ta ce Isra'ila ta kai harin bama-bamai a filin jirgin Aleppo sau huɗu cikin mako 2. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da yaƙi ya raba da mahallansu ya kai sama da miliyan 114 a hukumance. Hukumar ta ce babban dalilin da ya raba mutane da mahallansu a wannan shekarar shine rikicin Ukraine da Sudan da Congo da kuma Myanmar. Sai kuma ƙarancin ayyukan jin kai a Somalia da Afghanistan. Sai dai wannan adadin da hukumar ta fitar bata sanya bayanan waɗanda yaƙin Gaza ya raba da muhallansu ba.
Hukumar ta ce ƙasashen Iran da Turkiyya su ne ƙasashen da suka fi karɓar 'yan gudun hijira a duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi'atu Kabir Runka. Yanzu kuma sai rahotanni. Isra'ila ta ce za ta daina ba da biza ga jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya, ciki har da shugaban harkokin agajin majalisar, saboda kalaman da Sakatare Janar Antonio Guterres ya yi. Babban mai ba da shawara ga Firaministan Isra'ila Mark Regev ya ce dole Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna cewa ta cancanci a yi mu'amala da ita, tare da zarginta da nunawa ƙasar su babbanci. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A ranar Talata ne dai Mr. Guterres ya yi tur da hare-haren ƙungiyar Hamas akan Isra'ila, amma kuma ya ce hakan bai zama wani dalili da zai sa a yi kuɗin goro wajen hucewa akan al'ummar Falasɗinawa ba. Kana ya ce ba su faru a wani wuri a ɓoye daban ba bayan da aka jefa rayuwar Falasɗinawa cikin sukewar kama wuri zaunen da aka yi musu. Mark Regev, babban mai baiwa Firaministan Isra'ila shawara ne, yayin da yake magana da BBC kuma ya zargi babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniyar da nuna son zuciya.
The United Nations has to show itself to be a reasonable partner here.
Ya ce dole Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna kanta a matsayin abokiyar hulɗa mai yin adalci a nan. Kuma a baya mun yi aiki tare da Sakatare Janar Janar, kana mun yi aiki tare da Majalisar Ɗinkin Duniya yadda ya kamata akan al'amura da dama. Amma zan tunatar da ku cewa biyu daga cikin waɗanda suka gabaci Sakatare Janar na yanzu, Kofi Annan da Ban Ki-moon, a bainar jama'a sun shawo kan matsalar nuna ƙin jinin Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya. Sakatare Janar na yanzu bai yi hakan ba, da alamu ya rungumi waccan aƙida da tsari na baya na nuna son zuciya da ɓangaranci akan ƙasata.
And organizational bias against my country.
Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ba tare da samar da man fetur da sauran makamashi ba, ba zai taɓa yiwuwa su iya samar da agaji wa fararen hula a Gaza da ya wuce a yau Laraba ba. Mr. Regev ya kuma yi kirarin cewa ƙungiyar Hamas na da wadataccen man da zai baiwa asibitoci damar gudanar da ayyukansu.
We're helping to bring in water, food and medicine. Fuel is problematic.
Ya ce muna taimakawa wajen kai ruwan sha da abinci da magunguna. Makamashi babbar matsala ce saboda shine abin da ƙungiyar Hamas ke tsananin buƙata ga kayan aikinsu, ga rokokinsu da hanyoyinsu na ƙarƙashin ƙasa da ayyukan ta'addancinsu na ƙarƙashin ƙasa. Kuma za mu yi fito na fito da ayyukan ta'addancin nan gaba kaɗan. Don haka muna buƙatar tabbatar da ganin ba su samu makamashin ba ga kayan yaƙinsu. Ina mai faɗa muku, na san gaskiyar cewa akwai dubban ɗaruruwan litocin man fetur a cikin zirin Gaza a wannan maganar da muke. Hamas na da shi, tabbas Hamas za ta iya sakin wasu ga asibitocin Gaza.
Some of that for Gaza's hospitals.
Ma'aikatar lafiya da ƙungiyar Hamas ke tafiyarwa a Gaza ta ce Falasɗinawa fiye da 750 ne aka kashe a hare-hare ta saman Isra'ila a cikin sa'o'i 24 da suka gabata da suka ƙunshi ƙananan yara. Amma kuma har yanzu babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan adadi.
An gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya kuma, hukumar alhazai ta Najeriya ce ta umarci hukumomin alhazai na jihohi su hanzarta shigar da kuɗin kujerun maniyyatansu na baɗi a asusun aikin hajjin nan da watan Disamba mai zuwa. Hukumar ta yi gargaɗin cewa duk jihar da ta gaza yin haka za a ɗauka cewa ba ta buƙatar kujerun da aka keɓe mata. Da haka za a kwashe kujerun a ƙarawa jihohin da suke da buƙata. A watan Satumban da ya wuce ne hukumar alhazan ta ƙayyade naira miliyan 4.5 a matsayin kuɗin ajiya na kujerar aikin hajjin kafin a sanar da ainihin kujeran, wato kuɗin kujerar. Hajiya Halima Sanda Usara jami'a a hukumar ce, ga kuma ƙarin bayani da ta yi wa Ibrahim Isa.
Tun bayan aikin hajji na bara, hukumar Saudi Arabia ta fitar da jadawali na aikin hajjin bana. A ciki sun sassaka ranaku da za su rufe wasu shirye-shirye. Sun kayyade cewa zuwa 4 ga watan Nuwamba ya kamata a ce kowace ƙasa ta rufe shirye-shirye na watan irin su shirin gidaje da su abinci, service providers dai an gama an kammala tattaunawa da su. To kaga ba zai yiwu a cimma wannan burin ba, dole sai an san alhazai nawa ne suka ba da kuɗi, alhazai nawa ne suka cancanta su je aikin hajji kafin a je ma a fara maganan gida. Sai ta nan ne za a san gidaje nawa za a kama, gidaje nawa za a yi, za a tattauna a kai. To har izuwa yanzu hukumar alhazai ta ƙasa ba ta riga ta san adadin alhazai nawa.